Ya ba Annabi Ibrahim diya maza, alhamdulillahi alladhi wahaba li ala al-kibar Isma'ila wa Ishaq, inna rabbi sami'ud du'a. Allah ya bashi Annabi Ibrahim, wa ya bashi Ishaq, ya bashi Isma'il. Aw yuzawwijuhum dhukranan wa inasa, wanda Allah ya ga dama ya mai shinkafa da wake, ya baka diya mata, ya baka diya maza, kamar yadda ya da mai gidanmu Annabi Muhammad. Ga Fatima, ga Rukayya, ga Ummul Kulsum, ga Abdullah, ga Qasim, ga Ibrahim, kuma ka nan ba ne. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, wanda Allah ya ga dama kuma ya yi shi bakarare, bai aifuwa, ba aifa mai. Kamar yadda Allah ya yi Annabi Isa da Annabi Yahya, ba su haifu ba, ba su yi aure ba, balle su haifu. Allah bai sa musu yawon batun aure ba sam, balle ma Annabi Isa. Tarihi ya ce shi Annabi Isa ma shi bai da gida wa shi rayuwar shi bai da gida, yana yawo ne, in marance kai ya kashe kwana haka yake so, shi na cin unguwa, amma annabin Allah. To in dai zaka ce Allah ya jarabci wani, bai jarabci annabawan shi ba. So shi Allah na yin abin da yake ya ga dama. To shi in kana gane ko ire da wayan ga ba, in kana ganewa to ka futa. To shi jahilci ne da wauta da shirme da rasin ganin girman Allah. Mutum ya ce wa matan shi ta haifu mace na ɗaya, na biyu mace, na uku mace, to shi yanzu bai iyawa kuma zai rabu da ita. Eh, yana faruwa. Wanda aikin jahilci ne. Wata mata ita da mijinta Abu Hamza suna tare a cikin jahiliya kenan. Ta haifi ɗaya mace, na biyu mace, na uku mace. Shi kenan she ya bar gidan, she ya koma sabon gida, ya bar mata ita da yaran da suka fama da wanga gida. Wurin ya zama maka, ka san maka duwatsu ne, zai koma Madina kenan. Ba ganin mutum ya riga ya aure, in ya kuma kara ya shirke wai yanzu maka ya samu maka da Madina ba? Ai Madina ya fi maka daɗi, saboda maka duwatsu ne. Da shi amarya ta fi mai kenan. Haka mutane ke fahimta. To haka rayuwar yake. To shi ya bar mata gida, shi ya kama sabon gida. Ita kuma shi kowane safe shi ɗauki yaro, don ba zan kofin gida ke zuwa ya wuce. In ma ya ba su a kuɗin abinci, in ga dama bai ba su ba. In ya fito wani shi da ce, shi ta ba ta kama yariya mace. Shi da ce, ma li abi hamzata la yatina, ghadbanun alla nalida albanina, tallahi ma dhaka bi aidina, wa inna kal ardi li zari'ina tambutu ma qad zara'uhu fina. Ma me ya samu Abu Hamza ne? Ko bai zuwa gidanmu? Ya yi fushi da mu wai don ba mu aifan diya maza. Ita ce ka ji aikin banza, na rantse da girman Allah da yake ya halice mu. Ai ba hannunmu yake ba. Mu mata kamar fili ne da ke kwance ake shuki, abinda an ka shuka shi ke bullowa. In ma za ka kama wanda laifi, wa ya kamata kama da laifi? Afara'aytum ma tumnun a antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun. Bayan labarin abin da kuke jefawa na ruwan mani cikin mahaifai matan kuke halittar ne? Ni ke. To shi dai Allah ya yi ya baka da yawon shi kake baka so ba ka raina. Ka saboda shi wanga ka ba musulunci ba ne. To shine Allah ke cewa wa idan maw'udatu su'ilat, idan an ka tambaye diya wanda yake an binne ta da rai, wani laifi kin kai wa iyayenki sun ka kashe ki? Malaman mu sun kace banda wannan, idan mace na da ciki an ka fidda ciki, shi ma an kashe yaro. Bittifaqin malama, in dai mace ta riga ta tana da ciki, in ya kai wata 4, to in aka fiti an fidda yaro, Allah ya kama ku. Amma in bai kai wata 4 ba, wurin ne akwai gaddama tsakanin maluma. Dokta ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce in aka haifi yaron nan ya damu wanda ke cikin raye, in aka bar cikin nan ya yi kaza, ya yi kaza, wannan maganganu ne na maluma. Amma in ya riga ya kai wata 4, aka fi cikin an fita me? An fita.
Kuna fahimta na ko? To shi yanda rayuwar yake kenan. To shi wa idan maqulatu su'ilat bi ayi dhanbin qutilat, wani laifi kin kai an ga kashe ki? Maluma suka ce wal jawabu qutiltu bila dhanbin, an kashe ni ban san abin da yake na yi ba. Balle ma in je Imamu Zamakhshari ya ce ina amfanin tambayar yariya. Yariyar za a tambaye ta ko dai wanda sun kai kashi za a tambaye, wanda suka yi kashi shi za a yi za a tambaye. Amma da yake an san ba su da jawabi, za a tambaye yariyar ne don ta kara musu nauyi. Saboda maluma suka ce da an tambaye yariyar in ta ce an kashe ni ban yi laifi ba, shi a tambaye ta ina hukuncin wanda yake ya kashe wanda bai yi laifi ba, shi yariyar ta fita hukunci, shi a sa uwa ko uba cikin wutan jahannama. Wace a sa hankali, a sa hankali sosai. Wa idza suhufu nushirat, Allah ce idan takaddun ayyukanmu duka an ka wasar, an ka ba kowa na shi, kowa na shi shiga hannun shi. Wa idza sama'u kushitat, idan sama an ka fede ta kamar yadda ake fede rago. Wa idza al-jahimu su'irat, idan wutan jahannama an ka hasa ta sosai. Hadisi Imamu Tirmidhi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an kunna wutan jahannama shekara 1000, shetai ja, an ka sake an ka hura ta shekara 1000, shetai fari, an ka sake an ka hura ta kuma shekara 1000, shetai baka. Shi manzo Allah ke wahiya aswad muslima, wutan jahannama baki ne wanda ke duhu yanzu haka. To shi wanda yake an saka shi wutan jahannama ya kare ganin kunya. Sa'annan wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Madina ina zaune tare da sahabban shi, fasami'u wajba, shi suka ji abu ya faɗi kamar yadda yake yanzu muna cikin masallaci mun je kamar ko kwabar lori ya buga ne pim, da sun ga abu ya faɗi zuwa an jima can, shi manzo Allah ya ce musu atadruna ma hadhihi alwajba, kun san abin da ya faɗi ga? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inda wani hari ne za a fito wani gari a zo, manzo Allah bai zama ya tashi ne farko duk abin da zai faru cikin Madina kafin kai ka kai wurin da manzo Allah na wurin ne. Wallahi tallahi dan mutuwa ne shi fara mutuwa. Haka shugaban mu yake sallallahu alaihi wasallam, kada shi ba ku zama ɗaya. Amma wanga abin da ya faru manzo Allah bai tashi ba, yana da gudu shi tambaye su kun san abin da ya kamar ya faɗi kaskace Allah da manzo suka sani. Ya kai wa'yansu miyagu ne su za su zo su yaƙe mu, ya kai yi kaza, ya kai yi kaza, don zama yaƙi ake yi. Manzo Allah ce a wani dutse ne an ka jefa shi a cikin wutan jahannama shekara 70, 70 years yau ya kai kasa. To idan an ka jefa ka cikin wutan jahannama kafin kai sama 70 years, in za ka fito kuma 70 nawa? Shi Allah ya ce wa idan jahimu su'irat, idan an ka hasa wutan jahannama ya hasu. Wa idan jannatu uslifat, idan aljanna an ka kusanto da ita. Wa uslifat aljannatu lil muttaqina ghayra ba'id, za a kusantar da aljanna zuwa ga masu tsoron Allah. Kana juyawa kana ganin gidan aljanna. Wa yudkhiluhum aljannata arrafaha lahu. Yanzu a ce maka wai za ka je menene ko staff house ne ko menene, ba gwada maka ɗakin da za ka shiga ba. In ka je ɗakin wa za ka shiga, wani ofis za ka shiga, ba an ce maka je ka zo, ba nuna maka ofis za ka shiga ba. In ka je ya za ka yi? Ai shi ka siya kana wahala ko kana neman wanda yake ka zo. Amma aljanna Allah ya ce wa yudkhiluhum aljanna, Allah zai shigar da ku aljanna arrafa lahum, kana kaiwa wurin da za ka saka mun ga ɗakin. Allah kuwa. Mala'iku da za su shigo suna gaishe ka, salamu alaikum tibtum, sannan ku da zuwa, sannan ku da zuwa, ku yi ƙoƙari. Shiga aljanna ba yi ba ne. To shine Allah ya ce idan wa'inda dukka sun ka faru, jawabu idza alimat nafsun ma ahdarat, kowace rai ta san abin da yake ta zo da shi ranar tashin alkiyama, abin da za ka gani kai ka aikata.
Dole shi yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su' tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa. Kowa ya ga abin da yake ya aikata. Na'am, qala ta'ala.
فلا أقسم بالخنس.
Na'am.
الجوار الكنس.
Na'am.
والليل إذا عسعس. والصبح إذا تنفس. إنه لقول رسول كريم.
Bayan haka nan Allah na dama ya rasa da abin da yake ya ga dama, saboda yanzu yana son ya yi bayanin girman Alƙur'ani. Bayan ya muna bayanin tashin alkiyama, shi Allah ya ce fala uqsimu bil khunnas, ina rantsuwa da tauraruwa wanda ke boyewa lokacin yini, da rana baka gane shi. Kalman khanasa kenan, idza satara wa khafiya. So shi alladhi yuwaswisu la qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasi al-khannas, min yani khannasa kenan, khannasa idza satara wa khafiya, idan ya goyi ba gane shi. Shine Allah ke fala uqsimu bil khunnas, ina rantsuwa da taurarai waɗanda yake suna wuya da lokacin da rana haka, lokacin yini ba a ganin su. Allah ya rantsuwa da su. An kai kake ka rage tauraruwa ka zama kafiri, amma Allah na dama ne aljawaril kunnas. Allah ya ce tauraron nan suna gudana da ikon Allah, alkunnas, ƙarshe kuma su koma cikin gidajensu su maboyi. Da wannan yi mafi ko? Eh, alkhannas ya ɓoye, alkunnas ya ne ya ɓoye. Da rana yake fito yake boyewa shine alkunnas. Yani alkunnas kuma bayan ya riga ya fito in yi gari Allah zai waye kuma shi kuma me a cikin gidan shi. Allah ya ce wannan ni na ga dama na yi ne na yi rantsuwa da shi. Kai ma ka ce ai tun da Allah ya rantsuwa da tauraruwa, kai ma ba kai rantsuwa da kabarin manka da ka faɗi ma shi ka mutu, shi kenan ka mutu kafiri. Sannan Allah ya ce wallahi ina rantsuwa da dare kuma, na rantsi da dare, ma kai baka da maka rantsi da dare. Iza as'asa, ina rantsuwa da dare idan ya ba da baya, gari zai yi kenan. Wasu ina rantsuwa da safiya idan tanaffasa, lokacin da yake ya buɗe yana haske. Me yasa ke rantsuwa? Yace innahu laqawlu rasulin karim. Lalle shi alqur'ani zance ne na manzo, manzon nan mai girma. Yana son ya ce maka alqur'ani wanda an ka ba ya zo da alqur'anin nan, wanda an ka aiko shi kawai alqur'anin nan shine mala'ika Jibril. Shi mala'ikan nan mai girma ne a wurin Allah. To shi shine shugaban mala'iku duka baki ɗaya. Malam, karanta min sauran sifofin mala'ika na sa yi bayanin ka.
ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين.
Allah ya siffata mala'ika Jibril da siffa guda biyar: karim, zi quwwa, makin, muta'in, amin. Gano kenan guda biyar. Allah ce innahu laqawlu rasulin karim. Lalle shi alqur'ani zance ne na manzo wanda yake mai girma, shine mala'ika Jibrilu. Siffar shi farko, mai girma ne a wurin Allah. Na biyu, zai kuwa, yana da ƙarfi. Abinda aka nufi yana da ƙarfi shine shaitan bai iya shi. Balle a ce ya dubo kayan Allah zai sauko wurin Annabi Muhammad, a ce shaitan ya yi wasa da shi, bai taɓa yiwuwa. Sa'an nan makin, mai daraja ne, zil arish, inda zil arish, wurin Allah mai al'arsh. Shi mai girma ne, mai daraja ne wurin Allah mai al'arshi. Muta'in, shi wannan Jibrilun nan Abin bi ne, shugaba ne a sama. Muta'in, shugaba ne, ana bin shi sama daga can sama. Amin, sa'annan kuma amintacce ne. Saboda shi wanda yake ya zama makiyi ne, kul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idhnillah. Duk wanda yake ya ce bai son mala'ika Jibrilu ko yake nuna kiyaye mala'ika Jibrilu, to yana nuna kiyaye ne ga Allah, saboda Jibril ya sauko da alqur'anin ba da izinin, ba da izinin Allah. To shi an yi batun wuta, eh, ya dame mu da batun wuta, kuna zage shi, to Allah ake zagi. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min al-munzirin. Jibril ya sauko da alqur'ani amma da izinin Allah. So shi wanga shine sifofi na mala'ika Jibril. Na qala ta'ala.
وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم.
Mala'ika Jibril da Allah ya aiko shi wurin mai gidan mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzon Allah yana bayanin shi, shi mala'ika Jibrilu amintacce ne a wurin Allah, sannan shugaba ne tsakanin mala'iku, sannan ga ƙarfi, sannan ga mutunci a wurin Allah. Wannan mala'ika matsayin shi kenan. Sannan manzon Allah kuma shi matsayin shi ne ya isar da manzancin da mala'ika Jibrilu ya zo da shi. To manzon Allah na magana suna cewa kai ko dai mahaukaci ne. Allah ya ce wa ma sahibukum bi majnun, abokin ku nan ba mahaukaci ba ne, ba maganan hauka yake muku ba, yana yi muku maganan da yake zai kuɓutar da ku gabarin wahala ne duniya, gabarin wahala kuma lahira. Nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika. Kai ba ranar da za ka zama mahaukaci saboda ni'iman da Allah ya maka shine annabci. Qul inna ma a'idukum bi wahida an taqumu lillahi mathna wa thulatha wa furada, ko an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tafakkaru ma bi sahibikum min jinna innama a'idukum bi wahida. Ina muku wa'azi ne da kada ta Allah da bauta. An taqumu lillahi, sa'annan ku saya tsakaninku da Allah masna, ku biyu biyu ku saya ku yi tunani, wa furada daidai kuma kowa ya zanna gidan shi ya yi tunani. Ma bi sahibikum min jinna, kun gano abinda abokin ku ke faɗi ga babu wani hauka a ciki. To shi wa ma sahibukum bi majnun wa laqad ra'ahu bil ufqil mubin. Allah ke wallahi hakika ya ga mala'ika Jibril a sansan sama, mubin fili, yadda Allah ya halicci mala'ika Jibril shi da manzo Allah ya gane shi. So biyu manzo Allah ya ga mala'ika Jibril yadda Allah ya halicce shi, yana da fuka-fuki 600, kuma kowane garin da yake yayi bai ji daɗi ba, saboda akwai rasana daga mala'ika. To shi ran da arna suka ce wai da su ga Allah, Allah ya ce a yau mai raunin mala'ikata, ganin mala'ika kawai ma tashi hankali ba ne ganin Allah. Laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw, wani yin girman kai kenan ganin Allah. Allah ya ce a ku rabu da Allah, ku komo mala'ika, ran da ga mala'ika kasa tashi hankali. Manzo Allah da kai da ya ga mala'ika Jibril, bai in je malaman sanin tarihi da hadisi sun ce Abdullahi ibn Abbas shi da kai shi ya ga mala'ika, tun da ya ga mala'ika ke ne maka wuce. To kaga wanda ruka malaman sun faɗi shi kada mala'ika wasa ba ne. To shi mafi yawancin zuwan da mala'ika Jibril ke zuwa manzon Allah yana zuwa mai da siffar mutum. Kuna fahimta ko? Nana Maryam da kanta da Allah zai aiko mata mala'ika, inda ya zo mata da siffar mala'ika ta mutu. Amma shi Allah ke fata masara laha basharan, namiji, kyakkyawan namiji ya zo mata da kamannin mutum kuma yadda sai amma mala'ika. To haka nan mala'ika Jibril Ya yi magana da manzon Allah, sahabai na ganin shi. To mafi yawanci na ce mutane zuwa da siffan wani sahabi da aka ce mai Dihiya ibn Sa'id. Wannan shine abin da Allah ke yi. To shine Allah ke cewa wallahi hakikan Muhammad ya ga mala'ika Jibrilu a sansan sama mubin fili. Ko shi Qur'ani nan kaga yana cewa summa dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adna fa'auha ila abdihi ma auha. Ai saboda shi summa dana Jibril ya kusanto, fatadalla ya kara kusantowa zuwa ga Annabi Muhammad, fakana qaba qausaini aw adna, har ya zama kaman kwatankwacin baka, bakin baka guda biyu, wanda yake a kasan baka ya kewaye haka ne nan da nan nan, ai ba ku nisa. Haka nan mala'ika Jibril da Annabi Muhammad sannan ya wayi wahayi, fa auha ila abdi ma auha. Fa auha Jibril ila Abdullahi Muhammad ma auha Allah ila Jibril. Shi Jibril ya faɗi wa Muhammad abin da Allah ya aiko shi faɗi mai. So shi wala qad ra'ahu bil ufqil mubin. Sannan Allah ce wa ma huwa ala al-ghaibi bi dhanin. Shi Annabi Muhammad wa ma huwa bai zamo bi dhanin marwaci ala al-ghaibi ga abin da yake ya gani na gaibi ba, bai zama marwaci ba. Duk abin da yake ya gani na gaibi an ka ce babu labari, yana babu labari. So shi manzo Allah ce ma min shay'in yuqarribukum ila al-janna wa yuqarribukum ila Allah illa wa qad bayyantuhu lakum wa amartukum bi. Babu abin da yake zai kai ku zuwa gidan aljanna ya kusanta ku zuwa ga Allah shaida ni Muhammad da muku bayanin shi, saboda karanta wa marwaci. So shi ba ilimin da yake manzo Allah ya ɓoye. To shi in malami na cikin matattara ana tambayin shi abu, in bai bayani Allah ya kama shi. Haka nan kai ma in Allah ya maka wani kyauta, abin da ya kamata kai ma kai, in baka yi ba Allah ya yi ya kama ka. Don kai ma kai rowan neman da yake Allah ya maka. Kowa kada ya zama marwaci, kada ka zama marwaci. To shi manzo Allah ya ce ana al-qasim wallahu yu'ti. Ja Annabi Muhammad, wai ni Muhammad ni ne mai rabawa, amma Allah shi ke bayarwa. Eh ma na kai ne mai rabawa, ni ke raba ilimin ma, ba ni ke ba da karatu ba. Kawo littafi kaza, wani kawo kaza, wani kawo kaza, ni ke ba da karatu. Amma ka fahimci karatu ba ke badawa. Ke ce ana al-qasim, ai ana al-mudarris, ni ne mai gwada karatu, wallahu yu'ti, amma Allah shi ke ba da ilimi. Ban taɓa yi muku rowa ba. Haka nan ba abin da yake zai yi fita ku gaban Allah ya kai ku zuwa ga wuta, shaida ne Allah na mai bayani kuma na hane ku nake muku wasan ku aikata. To me kuma so? Na'am, Allah ta'ala.
فأين تذهبون؟
Na'am.
إن هو إلا ذكر للعالمين.
Na'am.
لمن شاء منكم أن يستقيم. وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين.
Allah ce wala qad ra'ahu bil ufqil mubin. Wallahi hakikan mai gidanmu Annabi Muhammad ya ga malaika Jibrilu a sararin sama kuma fili. Wa ma huwa ala al-ghaib bidanin, ay wa ma huwa bidanin ala al-ghaib. Manzo Allah bai zamo marwaci ba game da abin da yake ya gani na gaibi, wanda yake ya kamata ya karanta da sabon shi, aka ce bai karanta da su ba, bai ta faruwa ba. Wa ma huwa bi qawli shaytanir rajim. Alqur'ani ko ba zance ne na shaytani jefaffe ba. Fala uqsimu bima tusirun wa ma la tusirun innahu laqawlu rasulin wa ma huwa biqawli sha'irin qalilan ma tu'minun wala biqawli kahinin qalilan ma tadhakkarun tanzilu min rabbil alamin. Allah ya saukar da alqur'ani ba maganan mawaki ba ne, sannan ba maganan boka ba ne. Wa ma tanazzalat bihi shayatin wa ma yanbaghi lahum wa ma yastati'un. Shaytanai ba Allah ya ce Alqur'ani ma bai kama da shaitani ba. Wama yastati'un, in suna buƙatar ma a ce sun kawo irin Alqur'ani ba su iyawa. Innahum an sam'i lama'zulun. Duk wani shaitani na aljanni ko na mutum, idan ana karanta Alqur'ani bai sai yana ji. So shi in kana cikin gida, ku min gafara. In kana cikin gida, wa ahadin gidajen mu na zango, in kana yana ana tuhuma umma wanke da wani abu na maita kaza da kaza, to an kai malami ne, to kai ya ba ku shiri cikin gida. Wallahi ba kai mata komai ba ne, saboda yawan karanta Alqur'ani sai kana ganin kaman kana damun rayuwar ta. Kamar ke, amma komai yawan gemunka, komai yawan tasbanka, komai yawan shekarunka, in dai kana ci kawai iri na ne shi kenan. Ba ta sani ma na nan ma, in za ta tashi cikin dare ta tashi ta sauko, to kai ba kowa da cikin gida. Innahum an sam'i lama'zulun, suna nisa da gabarin sauraron Alqur'ani, ba su iyawa. Allah sa mu dace, Allah sa mu dace. Shi Allah ya ce wa duniya gaba ɗaya, fa aina tazhabu, ina kuke gudu za ku je? Kana ta tumba tumba, ina za ka yi? Ko ya an kai kabari ya kwashe ka. Allah ko wallahi da ni da kanka duka, wallahi da kyar cikin mu ne samu shiga dare. Ya yi wuya? An ka samu shekara 100 ma rayuwanka dabara ne. Ana da lafiyar kare har dai Allah sallame ka. To kana gudu gudu, ina za ka je? Fa aina tazhabu, ina kuke gudu za ku? Allah ce in huwa illa dhikrun lil alamin. Qur'ani ba kai ba ne face wa'azi ne. Zikru wa'azi ne lil alamin ga talikai. Qur'ani can cikin suratul Shu'ara ya ce zikra, wallahi ma kunna zalimin. Alqur'ani wa'azi ne. Musu Allah ba azzalimai ba ne, ba mu zalunci kowa ba. Kowa shaida muka aiko mai annabi. In ba ga annabi ba, ka ga kanin annabi. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta ayoyi ta duka, ai ya ce ma minkum min ahadin illa sayukallimu rabbu laysa bainahu wa bainahu tarjuman fayanzur ayman minhu fala yara illa ma qaddama wa yanzuru ash'a minhu fala yara illa ma qaddama wa yara an-nara qubalata wajha fattaqu an-nara walau bi shiqqi tamra fa in lam tajid fa bi kalimatin tayyiba. Al manzo Allah bai bar maka nan ba, ba wanda daga cikin ku shi Allah ya magana da shi ranar tashi alkiyama. Ya duba hannun damar shi bai ganin kuma shi abin da ya shuka cikin duniya. Ya duba hannun hagun shi bai ganin kuma shi abin da yake ya shuka cikin duniya. Ga wuta gaban shi, wai su wani masu ce ga malaika kuma na gefe ya koro ka kuma. Waja'at kullu nafsin ma'a sa'iqu wa shahid. Don ga malaika ma ya tafi na koro ka. To ka yi tsoron Allah saboda wanga rana. Ko shi fa aina tadhhabu, ina kuke gudu za ku je? In huwa illa dhikrun lil alamin. Alqur'ani ba komai ba ne face wa'azi ne ga talikai. Amma liman sha'a minkum an yastaqim, ba dole. Duk wanda yake ya ga dama daga cikin ku an yastaqim, ya daidaita kan hanya. Wanda ku ya ga dama ku kai daidaita. An ce wai da wanga aya da wanda Allah ce liman sha'a minkum an yastaqim, shi Abu Jahl ya ga abin shi ki Muhammad. Shi manzo Allah ya barka da aya shi da shi wai ya ce to yake damu ba ka ce wanda ya ga dama ya daidaita ba, wanda ya ga dama kuka ya daidaita, ya ke damu mu to ya ke damu mu. Haka ya zo cikin tafsirin Imam Ibn Kasir. Ya ke damu mu a sha ba dole ba ke damu mu. Zalla ce ba dole ba ne, ba iya tilasta ka, la ikraha, ba tilas cikin addini, babu tilas. In ka ga dama ka yi sallah, in ka ga dama ka yi sallah, in ka ga dama ka fito da asuba, in ka ga dama ka fito da asuba, in ka ga dama ka yi alkhairi, in ka ga dama ka yi. Kai dai abin da muke son gane, inna rabbaka labil mirsad. Allah na gwada, yana jira na, yana jiran ka, yana jiran shi, yana jiran kowa. Wallahi tallahi. To shi wallahi ni ina magana ga doka, ina son ba kai ba yaranka. Ni da kai duka yanzu mafi yawancin rayuwa kuma mun raba rayuwar mu sakiya ai. Mun raba rayuwar mu sakiya. Amma yaran mai suka fara tasowa. In kai ba kar ka.